Ranar Hunaini ba a taɓa yin wani sadauki a duniya. Ka san idan abin nan ana buga musu wannan gangan nan, yan masu wanda ake caka musu wukan nan, yan tauri, idan ana buga musu wuka suna faɗan wata magana su ce wai wuya a guri kaza ko? To wannan da sun daina da zai fi sauƙi. Sai a ce ko wuya a kura, ko wuya a ina ne, a warure, ko wuya a ina. To wallahi ba wuya a nan. Eh gaskiya ni duk sanda suka yi wannan kirarin Hunaini nake tunawa. Idan ka ce wai wuya a ya da kwari, me aka yi a can? Ba a yi komai ba wallahi. Aya inda wuya take, ranar da Banu Quraiza suka je suka haɗa taron dangi, wato yaƙin ƙare dangi za a yi a ran nan. Da Sayyidul Wujud ya kore su daga Madina, da suka tafi suka je Haibara suka zauna, sai da suka tara sojojin yaƙi mutum 10,000, suka ce ga sunan kan shugaba. Sayyidul Wujud ya fita, aka taho a nan gurin Allah yana cewa ka duftuyil muminuna wa zulzilu zilzalan shadida. To kaji inda wuya take mal. A ran nan da aka taho, alfadari ya hau a ran alfadari wanda shi buƙata sai ji ana zubar da jini, yana jin karnin jini sai kuma dannawa. Shi ko doki in ya ga hanji a waje guduwa zai. To shi ran nan alfadari ya hau sai wujud. Da aka taho saura mutum 8 a tare da annabi, mutum 8 ɗin suka komo bayansa. Ya miƙe yana cewa anan nabiyyu la kazib. Ga kuma mayaka kowa so ike yi masa mummunan aiki, su mutum 10,000 ne. Da ya nuna musu ya ce anan nabiyyu la kazib, ni ne shugaba Muhammadu annabin Abdul Muttalib, ni ne ni kuke nema to gani. Da iga haka sai isa ko daga kan alfadarin nan, nan ya tafi zai yaƙi mutum 10,000 shi kadai. Yanzu wani ya kuma cewa da wuya wani gu? Eh? Ka taɓa ganin haka? Dukkaninsu kayan yaƙi ne na tashin hankali a hannunsu. Malam ya sunkuya ya ɗebi ƙasan nan a hannunsa, ina shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum, dan ya nuna wa duniya ba fa sai na zara makami ba, kun mun kaɗan ko 10,000 nan. Ya watsa musu, da i watsa musu malam, duk mutumin da aka watsa wa ƙasan nan ya halaka. Ko mutum ya dawo gida bai ƙara yin amfani a duniya ba. Wannan ƙasar da i watsa musu ta musiba ce. Ai wannan abin da i watsa musu ba a taɓa ganin abin yaƙi wani wifam na yaƙi da i kama da wannan ba. Mutum 10,000 fa. Rabbul Izzati yana wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ce na rantse maka da girma na da buwaya ta ya shugaba, sanda ka ɗebi ƙasan nan ka watsa wa kafiran nan, yace na rantse maka ni ne wannan jifan, wallahi tallahi wannan hannuna ne, ni ne wannan jifan. Da kuma ce ai kamar ni ne nayi ai shine da sauƙi. Ce ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Masana ilimin hakikan larabci ba a iya ma ni ne jifan ba, da kama ɗin nan da lakin na da aka hada a ciki nan ne gamin tashin hankalin. Ma ta farko ma ramaita iz ramaita, sai walakinna da ma da walakinna da Allah ya hada, to a nan hayakin yake. Duk wanda yake da ilimi ya san me ake nufi da karatu, idansa sai yayi yaji a nan. Wata tiyagas ce mai tashin hankali, Ubangiji ya fesa wa duniya ita, yace kun ga yadda shugaba yake. Kuma shi ba Allah bane, bawan Allah ne, amma Allah ya ce wannan jifa ni ne na yi shi. Amma ku sahabbai falam taqtuluhum walakin Allah, wallahi ba ku kuka komai ba, ku gafara duk tafiya ku kuka yi. Amma kai wa ma ramaita iz ramaita. Wannan shine shugaba, wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ake so a zo gabansa a gurɓana, ai ta salati, ai ta hidima, ka ɗau tsawon lokaci kana yi, malam.